Muna da yaƙinin Allah zai taimake mu. Ni yanzu nan ko idan tuntsira gudi-gudi ake so in yi wanda shine za ka sa ka yadda na yadda Allah zai taimake mu, zan yi. Na rantse da Allah, ina da yaƙini insha Allah Allah zai taimake. Zuciyata cike take da yaƙini tun ranar farko da nake faɗe. Ni na san ba za a samu feluwa ba, amma ba zan iya cewa rana kaza ba, zan ce lokaci kaza ba, amma ni na san za a samu nasara. Amma wannan nasarar muna da yaƙinin ta, amma yaushe? Sai san da Allah ya so. Wa tamkinihi li ibadihi salihin. Kuma ni na san Allah zai ba bayin shi na gari iko. Anguwan nan na zo ta ɗan haya ne, ɗan haya kaskantacce, ba ma ɗan haya mai izza ba, kaskantaccen ɗan haya wanda da ƙyar na iya biyan kuɗin haya na shekara guda, da ƙyar. A haka na zo anguwar. In aka kalli rigar jikina ba ta yi kama da gidan da nake ba. Da haka ina zaune ƙofar gidan, duk wanda ya zo wuce anguwar nan bai mun sallama. Ni in ne mai sallama, saboda wulaƙantacciyar siffar da ke tattare da ni, ba a amsa min sallama. Haka amma fa yau duk anguwan nan ban rage kowa ba, tun daga Sarkin Zazzau har gwamnan Kaduna har Goodluck, ban rage kowa ba. Wa yake magana mai anguwa? Ba a magana su kaf. Na fi su yawan filaye, da'awata ta fi su yawan filaye. Wannan kawai nasara ce. Ban rage kowa ba anguwan nan, ba wanda yake da gida, gida personal gida wanda ya kai girman na duk anguwan nan, ban rage kowa ba. To taya muka samu wannan? Shine yaƙini da muka yi wa Allah kawai. Amma aiki muke tun lokacin da muka zo, aiki muke, ba mu zauna ba. Kamar yadda na faɗa muku tun farko, zan yi maganganu, in ma ƙalubale ne nake amsawa, in ma ni ne nake jefa ƙalubale, amma cikin magana ta kab babu alfahari, babu fariya, babu wani abu. Amma ɗayan waɗancan biyu ne, ko ƙalubale ne nake jefa ko ina amsa ƙalubale ne. Allah ya sa kana jin Hausa. Ƙarshe dai, walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Akwai waɗanda lokacin da na zo anguwan nan, kamar yadda na gaya muku, sallama ne musu ba su ansawa, saboda suna kallon mai wa'azin nan ne Albani, eh, haya isa ma ya zo nan ya zauna haya inda muke zaune. Yau sai ga irin waɗannan suna roƙon wasu mutane ne da ake ga suna kusa da ni, don Allah in taimake su, don Allah in sai gidansu, don Allah. Suna roƙona ne, suna roƙona ne don girman Allah in taimake su a makaranta ta, in ɗauki 'ya'yansu, don Allah. Suna kama ƙafa da wasu isassu a wurina. To in dai ka bi Allah, Allah zai baka izza, ba girman kai ba. Allah baya ba da girman kai, izza. Yau muna cikin izza ne a anguwar, muna cikin izza ne a garin. Kuma wallahi ba mu samu wannan ba sai dan mun tsaya wa Allah, sai dan mun tsaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma sai dan Allah ya dubi cewa wallahi da gaske muke. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allah shi ya aiko manzon shi da ainihin shari'a da addinin gaskiya don ya rinjayar da addinin shi a bisa dukkanin wani abu da ba addinin shi ba, ko da mushrikai sun yi. Jama'a, kun ji manufar mu mu 'yan salafiya. Duk inda muke a duniya,